أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, ina mana fatan alkhairi. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tasha tamu mai albarka. A yau insha Allahu subhanahu wa ta'ala mun sake dawowa ɓangaren maza. Bayani ne muke ɗauke da shi na fa'ida wacce take magance matsala ta saurin kawowa. Matsala ta saurin kawowa da rashin ƙarfi da rashin kuzari. Dukkan namijin da ya san saurin kawowa shi ne matsalarsa, ko rashin kuzari ko rashin ƙarfin gaba, to insha Allahu ga wannan fa'ida mujarrabiya sahihiya wacce in Allah ya yarda mutum ya haɗa ta yana amfani da ita, zai samu biyan buƙata kuma zai ga matuƙar amfaninta. Domin wannan fa'ida ba zan manta ba, a lokacin da na fara rubuta ta a Facebook, akwai jama'a da dama waɗanda suka kira ni. Wallahi lokacin ina tunanin na ba da tsawon sati 2 ne, amma akwai wanda a kwana 3 ya kira ni ya riƙa mun godiya sosai da sosai. Ya ce ya jarraba ta kuma ya ga biyan buƙata fiye da yadda yake tunani. Kuma akwai jama'a da dama bayan shi wanda a baya dai na ɗan yi bayani a kanta, musamman ma a Facebook. Saboda haka na ga ya dace in sake kawo wannan fa'ida domin ‘yan uwa su jarabta ta, domin za su ga amfaninta tare da matuƙar muhimmancin da take da ita. Duk wanda yake fama da saurin kawowa, wani za ka ga saurin kawowarsa ana wasa ma tun kafin a fara tarawa zai kawo. Idan ya kawo kuma ba zai sake buƙata ba ko kuma sha'awa ba za ta sake bijiro masa ba sai bayan wasu lokuta, wani ma sai bayan lokaci mai tsawo. Wanda wannan ba ƙaramar illa ba ce gaskiya, musamman a zamantakewar aure. Saboda haka muke kawo muku hanyoyi ingantattu waɗanda in dai aka jarabta su, insha Allahu ana dacewa kuma a samu biyan buƙata. Wannan fa'ida abubuwan da ake buƙata su ne ga su kamar haka: ana neman ganyen kuka, sannan ana neman kanumfari, sannan ana neman citta busasshiya, sannan ana neman masoro, sannan abu na ƙarshe shi ne muruci. Waɗannan su ne abubuwan da kake buƙata domin haɗa wannan fa'ida. Muruci wanda ake buƙata, ana buƙatar ɗanye ne amma wanda yake ya bushe. Ga mu mazauna Kano, waɗanda suke Kano, ana samu idan ka je kasuwar Kurmi ana samun sa busasshe ma, kawai in ka zo daka shi za ka yi. Yawwa, amma waɗanda ba sa Kano baya wahala shi ma, in dai ka je wajen masu koli ana samu wasu suna da su, amma ko da ba ka samu ba in ka je wajen masu kafin su dafa in ka nemo shi sai ka ɗan yayyanka shi ka shanya shi ya bushe. Wannan hanya dai ta fi sauƙi. To yanda za a yi, za a samo muruci idan busasshe ne, idan ma ɗanye ne ka shanya shi ya bushe, za a daka shi ya zama gari, sai a ɗebi garin nasa, za a ɗebi kamar cokali 4. Sannan za a nemo ganyen kuka. Eh, ana samun ita kukar garin nata, amma dai a samo ganyen. Yawwa, in ma cirowa za ka yi ka shanya shi ya bushe ko ka samo busasshen nasa shi ma a daka shi, in ya daku sosai za a ɗebi shi kuma cokali 1 ake buƙata. Sannan ana buƙatar garin kanumfari cokali 2, ana buƙatar garin masoro cokali 1, sannan ana buƙatar garin citta rabin cokali. Wannan shi ne adadin abubuwan da za a nema. Bayan an samo adadinsu za a haɗe su waje ɗaya. Yawwa, in aka haɗe su waje ɗaya, yanda za a yi amfani da shi shi ne ana ɗiban teaspoon, ɗan ƙaramin cokalin nan na shan shayi, ana zuba shi a cikin ruwan shayi ba madara. Za ka zuba shi a ruwan shayi ba madara, za ka ba shi minti 5, idan ya jiƙu sai ka kaɗa har garin maganin ko da ya kwanta za ka kaɗa za ka shanye shi. Za ka sha da safe, sannan da daddare idan ka zo za ka ɗebi teaspoon za ka zuba shi a abinci ake zubawa, za ka barbaɗa shi a abinci, in miyar yauƙi ce za ka zuba, in ma shinkafa ce ko wani abu da ya danganci wannan za ka barbaɗa, sannan za ka ci da daddare kenan. Da safe za ka sha da shayi, Da daddare za ka zuba shi a abinci, za kuma ka iya dangwala da balangu ko nama ko gurasa, shi ma za ka iya ci, amma sai iya dare. Insha Allahu ana yi tsawon sati ɗaya ne. Tsawon sati ɗaya za ka jarabta ta. Insha Allahu kana jarabta ta ba tare da ɗaukan lokaci ba za ka ga amfaninta kuma za ka samu biyan buƙata. Saboda haka ‘yan uwa, kar a yi wasa da wannan fa'ida, a jarabta ta, tana yi da yardar Allah. Allah ya sa mu dace. Kar a manta a yi like idan an amfana, a yi subscribe na wannan tasha tamu mai albarka, ku danna ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a duk lokacin da muka ɗora su. Sannan ‘yan uwa, abu da na manta ban yi magana a kai ba shine akwai ‘yan uwa waɗanda ba sa zaune a Najeriya, waɗansu suna ƙasashen ƙetare kuma suna buƙatar su riƙa haɗa fa'idojin da muke bayarwa, sai dai kasancewar inda suke abubuwan da muke bayarwa ba a samu. To insha Allahu subhanahu wa ta'ala mun ware wasu fa'idoji waɗanda mutum a duk inda yake waɗannan abubuwa ba za su yi mai wahala ba, zai same su kuma ya haɗa su cikin sauƙi. Saboda haka ‘yan uwa, insha Allahu za mu riƙa kawo fa'ida wacce ko da ba ka Najeriya ba za ta yi ma wahala ba, za ka samu abun ka haɗa ka yi amfani da shi. Saboda haka kar ku manta ku dai yi subscribe, ku danna ƙararrawa domin samun sanarwa duk lokacin da muka ɗora irin waɗannan bayanai. Sannan ‘yan uwa, a yi share zuwa ‘yan uwa da abokan arziki domin su amfana baki ɗaya. Tambaya, ƙarin bayani, za a iya tuntuɓar mu ta number waya ko ta akwatin aje saƙonni. Mun gode. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.